Hukumar EFCC ta kama jarumar Kannywood Samha M Inuwa a wannan rana ta ranar Talata, wanda ta bayyana cewar za ta gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda idan ku yake gane muku, hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta EFCC a wannan rana ta ranar Talata, 3 ga watan 2 na shekarar 2026, ta kama jaruma Samha M Inuwa, ɗaya daga cikin jerin jarumai a masana'antar Kannywood, wanda ta kama ta biyo bayan hangen wani faifan bidiyo da aka yi a kafafen sada zumunta yana kewayawa, da aka hangi jarumar tana face hancinta da takardar naira, wanda hukumar ta bayyana cewar bayan fitar wannan faifan bidiyon ne da ya kewaya, tuni ta shiga bibiyar jarumar a hankali har ta kai ga matakin kama ta zuwa yanzu a wannan rana ta ranar Talata. Ta kuma tabbatar da cewar a yanzu haka jarumar tana hannunta a riƙe, za kuma ta ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amari. Idan kuma ta tattara dukkanin bayanai, za ta gurfanar da jaruma Samha M Inuwa a gaban kotu. Da hukumar ta bayyana cewar wancan al'amari da aka hanga da jarumar ta face majina da takardar naira al'amari ne na cin mutuncin takardar kuɗi ta naira, wanda kuma yin hakan doka ne. Sai dai kuma a hannu guda, jarumar Samha M Inuwa an hange ta cikin wannan faifan bidiyon tun a jiya Litinin, da ta fito tana bayyana wa duniya cewar wancan faifan bidiyo da aka hange ta tana face majina ko kuma hancinta da takardar naira faifan bidiyo ne da ya shafe shekaru, har ma hukuma ta taɓa neman ta akan wannan faifan bidiyon a shekarun baya da suka gabata. Yanzu kuma bata san dalilin da ya sanya aka dawo da shi ake kuma ci gaba da zagayawa da shi ba. Mutane da dama dai na ganin cewar wannan baya rasa nasaba da kamar ƙoƙarin nuna bajinta ta ƙarfin arziki ko kuma ta kuɗi da jarumar take yi da ɗaya daga cikin jerin jaruman masana'antar TikTok, wato Rahama Sa'idu, wanda kowacensu 'yar kasuwa ce da aka jiyo su kwana-kwanan nan, kowace na ƙoƙarin nuna bajinta na irin arzikinta. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.